Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya mana, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya datar da mu. Dukkanin abubuwan da suke damun mu Allah ya ɗauki ya yi mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, kamar yadda kuka sani, a jerin gidan lecture na rikicin kuɗi, ina tafe da topic ɗina yau guda mai taken tsiron tsandauri. Wato duk lokacin da ka ga tsiro ya fito akan tsandauri, kai ka san aikin Allah. Tamkar murucin kan dutse ne, Bahaushe ya ce baka fito ba sai da ka shirya. Murucin kan dutse, Bahaushe ya ce baka fito ba sai da ka shirya. To abin da ka gan shi ya fito a jikin tsandauri, kai ka san in ba Allah ba, ba wanda zai yi hakan. Ka yi ƙoƙari ka duba ka kalli irin abubuwan sai ka shimfiɗa su a matsayinka na mai neman sani, mai neman arziki. Yau voice ɗin ina so ya fito sarari ne, shi yasa ba zan ɗauki tsawon lokaci ba. Sannan ina ƙara ba mutanen da ya kasance wasu sun kira ba su same ni ba, wasu sun ajiye min message. Tun da na dawo nake duba message ɗin mutane ina ba da amsa, ban ma gama ba. Sai na ga lokaci zai ƙure, sai na ga bari na yi update ɗin nan tunda an yi kwana 2 ba a haɗu ba. So ina ba 'yan uwa haƙuri. Wallahi abin sai dai du'a'i kawai. Allah ya mana, Allah ya sa muna yi dan shi. Sannan a Pi Network shi ne na maka wannan maganan tsiran tsiro a tsandauri. Sannan Pi Sidra magaryar alkhairi, murucin kan dutse. Wanda ko da ana mazuru ana shawo, Ubangiji ta'ala ya nufe ka, wallahi sai ka zama. Akwai wani hikima na Allah, in Allah yana son ya azurta ka ko da ta jikin maƙiyinka ne, wallahi sai ya baka hakkinka. To yanzu mu fara daga kan Pi Network. Mu ɗauki kan ita kanta MiCA white paper mu kalle ta. Ita regulational body ne fa na dukkanin wani trading on a cryptocurrency da za a yi shi, sai an yi clearing ɗin shi under wannan region ɗin da yankin. To amma America ita me ta yi nata? Sai ta yi shi akan Clarity Act. Karatun yana fito muku? To a inda muke so mu tabbatar muku da duniya ta san cewa Pi Network ɗin nata ne da European Union da sauransu. A cikin Latin Americans, inda ake gaya maka za a aje data ɗinka, akwai Canada, akwai USA. Waɗannan su suka yi representing Latin Americans. Sannan a Europe in za a aje maka datan ka based on verify na phone number, akwai inda kake amfani da shi. Na farko za ka ga akwai Austria, akwai UK, akwai Belgium, akwai Isra'ila, Israel. Ka ji wannan? Sannan duk me yasa UK yana cikin MiCA ne, Belgium Europe ne tana MiCA, Israel Europe ne tana MiCA. Ka gane? But amma can kuma fa tana cikin Clarity on the Genius Act on Stablecoin, America da Canada. To mu ɗan koma kaɗan. In ka tashi za ka yi mining, akwai wani guri da yake fitowa a wayanka da za ka ɗan yi dotting ɗigo-ɗigo guda biyu. Mutane suna sha turo gurin sai ka yarda ma za ka iya wuce mining ɗin. Ka yarda da cewa waɗannan guraren za su karɓi data of your information, sai ka danna ɗigo ɗigo sama da ƙasa, sai ka ce ka yarda. Wannan ɗigo da sama da ƙasan da ka ce ka yarda, sunan me ka gani a gurin? Wannan MiCA statement ɗin ne, amma baka gan shi a zahiri ba, sai aka fito maka da EEA, sai aka sa maka EU. Wata sa'in ana sa maka EU sai a sa maka EEA. Me EU yake nufi? EU yana nufin European Union. Ka je ka karanta white paper na MiCA. Dan EEA me yake representing? Yana representing European Economic Area. European Economic Area. To yanzu ne suka samu bayanin Pi? A'a, sun samu bayanin Pi tun daga daren farko farar safiya. Kuma sun san Pi ɗin zai zo, suna da target a kan shi. To me yake faruwa, Malam Abubakar Sadiq, yanzu in ya kasance on 28 of wannan watan na gobe kenan? Shin me kake gani zai faru? Na ce ba komai.
Za su fara trading ɗin shi ne a wajensu, exchange ɗin da suke yankinsu. To su ba a buɗe musu ba ne sai yanzu? Eh, to amma Malam Abubakar, GCV ne na ce a'a, saboda in ka kalli Pi, ka bi shi sau da ƙafa, ka yi ilimin yadda ya kamata, za ka gane cewa ba a exchange Pi zai tsaya ba, Pi zai tsaya ne a cikin menene? Ecosystem. To me yasa zai tafi can? Saboda Dr. Nicholas ya yi wani magana, ya ce the Pi Network has two faces. It can be either asset and cryptocurrency. To shi asset ɗin ya za a iya mallakan shi? Za ka iya mallakan shi ne lokacin da zai yi value, ka riƙe shi. Just like kaman fili, in ka siya, wani zai yi shekara 4, wani zai yi shekara 5, wani zai yi shekara 7, wani asset. So ya zama mene? Digital asset. Saboda a cikin white paper su na Pi akwai inda suka rubuta is a network that serve as a what? Versatility. So kalmar versatility neutral ne. Zai yi maka juyi a matsayin kuɗi yanda za ka kashe. Zai yi maka juyi a matsayin asset yanda za ka ajiye. So asset ana siyan shi da tsada? A'a, ana siyan shi ne a ajiye shi saboda a yi tunani zai tafi. To me yasa aka ce a haka? Saboda shi kuma kuɗi yana da value ɗin shi ne da ake kimanta darajar shi da abin da za ka siya. You understand? Ka gane? To a first tafiyar MiCA suna buƙatan total supply, suna buƙatan any information akan Pi Network mathematically, statistically. Sannan suna so su kalli yadda yake tafiya majestically. Sannan suna so su ga yadda yake zama fair to the community dearly. Sannan suna so su ga activities ɗin Pi ɗin within the world by what? Seeing daily transactions. To yanzu ka zo. Pi Network sun ce maka they never sold a single Pi to any institution. Ba su siyar da Pi ko guda ɗaya ga wani institution ba. So yanzu in Pi ɗin ya tashi ya tafi aka fara trading ɗin shi a can, a ina za a kai Pi ɗin? Mu ne? Yes. Wane Pi ɗin suke so? A cut of the white paper suna buƙatar real reward Pi. A wani rubutu da na gani ɗazu sai na ga ana tunanin zai iya farawa daga $3 ko $8. To in Pi ɗin ya je can European Union, shin zai karya maganganun Pi Core team ne akan cewa they are creating utilities to escape from what? From the old traditional system of what? Cryptocurrency that needed liquidity. To Pi Core team ne za su nemi liquidity da za su sami a can ko kuwa investors? Wannan ma tambaya ce wacce za ka yi ma kanka. Inda ka taɓa gani Pi Network sun ɗauki kuɗi sun sa shi as a venture on investment a ecosystem ɗinsu ne. Suka sa 20 100 ne ko $100 million. To ɗan uwa, yanzu me kake buƙata ka sani ƙuru da ƙuru? So in ka fahimci MiCA, na maka summarizing ne saboda rubutun yana da tsawo, kawai na ɗan yi summarizing ne yanda za ka gane. So yanzu me yasa Pi Network yake so ya gudu daga faɗawa ko merchant? Saboda zai karya project ɗin ne. Har dama dan cewa Pi Network ya samu ya shiga exchange fully, to project ɗinsu is not going to survive. Abinda kai ma ka sani ne ni ma na sani. Abinda kai ka sani ne ni ma na sani. Saboda menene? Kasuwar crypto labarai yana ɗaga ta, kasuwar crypto labarai yana karya ta. To amma in ya kasance ya shiga exchange kuma ya samu wannan labaran na speculative ɗin, to me zai biyo baya? So a can gefen kuma sai a cikin step 6 sai Pi Network suka ƙara baka satan amsa. Sai suka ce maka a'a, kar ka yi tunani wai don ka sai token ɗin nan for profit ko any investment ko any wani abu you gain. Ɗan uwa, ka je step 6 ka karanta shi from A to Z. Ko da ya kasance ka gan shi a exchange, sai suka ce there is a limitation. Ka shiga ciki step 6 ka bi shi daki-daki, zai dinga buɗe maka ƙwaƙwalwarka akan yanayin yadda abubuwan suke faruwa. To me yasa kake ganin kuma waɗanda suke tafiya akan Pi ɗin jiya yanzu sun zo suna faɗan maganganu kamar manyan influencers a duniya in kana Twitter? Saboda sun siya Pi da yawa a exchange a lokacin da yake $1 0.
Sai aka zo ya zama irin wannan abin da ba ma son Pi ɗin ya zama, ya samu wannan high volatile chart ɗin, kawai ka ga yana rawa yana karyewa. To ya za a ka iya ba da keken guragu a baka abin da in kafin ka je gida ya karye? Babu wannan daraja. So da aka zo sai aka neme ka, aka neme ki, aka neme ku, ku yi mishi farashi. Intrinsically, farashin da ya kasance yana cikin ruhinku, farashin da ya kasance yana tattare da ku, farashin da ya kasance kun yadda kun yi amanna da shi. Amma a ina? A enclosed network. A enclosed me network. To ya za a yi da mutanen da suka ba da kayansa a enclosed network? Shin in ya kasance Pi ɗin da suka karɓa a GCV yanzu suka ba da kayansu, sun yi asara ne? In dai ya tafi a haka akan farashin da yake exchange, waɗanda suka ba da kayansu na tsawon 3 good years sun yi asara. Yanzu abin da za ka zo ka kalla, ka duba, shine ka warware zare da abawa. Ta yaya? Ta yanda za ka yi ƙoƙari ka dinga kallon future ka gobe na, future ka gobe na. Allah shi yake da yau, shi yake da gobe. Kamar yadda ka sani, Ubangiji Ta'ala shi ya halicci rayuwa, shi ya halicci mutuwa. Kamar yadda ka sani, Ubangiji Ta'ala shi ne ya yi mutum, ya yi dabba. Kamar yadda ka sani, Ubangiji Ta'ala shi ne ya yi ɗan adam mace, kuma ya yi ‘yar ɗan adam namiji. To Allah duk da ya wannan, ba wani abu a doron duniya da yake gagaransa. To menene abin da ya kamata ka kalla? Shine ka natsu, kai focusing akan abubuwan da kake yi. To amma ka lissafa yanzu ka gane bambancin can gurin da Donald Trump ya dinga magana akan Clarity on a Genius Act da za su tafi da stablecoin under tokenizational asset. Nan gefen ka gane maganar EU ya yi menene, ya yi ramin. To duka ka je ka biya, za ka ga akwai non-disclosure agreement. Mafi yawanci duniya suna tarawa akan haka, kuma ba wanda suka fito da waɗannan abubuwan irin Yahudu. Saboda su ci ku da yaƙi, kafin ku farka sun riga sun yi muku zagon ƙasa. To a cikin irin wannan tunanin shine muka kalla, to me ya kamata mu yi? Sai Ubangiji Ta'ala ya tsiro da mu a jikin tsandauri, saboda za mu rayu ne da izinin Allah. Kuma tamkar bakin da Ubangiji Ta'ala ya tsaga mishi ɗan adam ba zai hana shi abin da zai ci ba. To duk yanda aka kaɗa aka raya, ba irin bita da ƙullun da ba a yi mana ba, amma Allah ya tabbatar da mu bayin shi ne. Kuma addu'o'in da muke yi a gare shi kuma Allah ya amsa. So ba dabaranka ba, ba wayanka ba. Amma menene ya fi daɗi a rayuwa shine ka yi haƙuri, ka bi a hankali. Dukkan zakaran da Allah ya nufe shi da cara, to ko da ana ga mazuru ga shaho, wallahi sai ya yi. Amma farai baƙon duniya ne. Kullum ka dinga sa haka a cikin tafiyar rayuwarka. Ko da ba a yi rasuwa a gidanku ba, za ka ga a maƙotanku an yi. To kamar yadda ka ganta a maƙotanku, haka za ka ganta a gidanku gobe. Kamar yadda ka ji kukan jariri a maƙota, wance ta haihu, haka a kwana a tashi za ka ji kukan jariri a ɗakinka, matarka ta haihu. Kamar yadda ka ga arziki a wani guri, Ubangiji Ta'ala ya nufe ka da za ka yi, kazalika kai ma za ka yi irin wannan arzikin. To amma ka yi haƙuri saboda tsiron duk da ka ga ya tsiro a cikin tsandauri, to kai ka san Allah. Ka gane yanzu in ka ɗauki shekarun da aka yi ana mining Pi, shekara 7. Bitcoin da ya zo a 2010 yana 0.23 ko 24 ko 27. Amma daga lokacin da ya fito yana wannan shekarar, saboda interval ɗin shekara ɗaya, 2009, 2010, yana 0.23 ko 0.24 ko 0.27. Da Bitcoin ya shekara 7 a duniya, sai da ya buga dala 8,000 da wani abu. Yanzu a shekara 7 ɗin da aka yi Bitcoin ya buga wannan kuɗin, sai aka zo aka ce maka ga Pi Network an shekara 7 ana niƙa, ana surfe, ana yasha, ana riga, ai tankaɗe, ana yi, ana bugu, ana noma, ana yi har aka shekara 7. Kuma you are expecting it. Wancan bayanin da suka yi aka ce to kun buɗe shi a enclosed network, Nawa ne farashin shi? Sai Dr. Nicholas ya ce a'a, farashin Pi ya yi determining ne ga mutane, community, saboda kayan su ne. Saboda sun ce almost 80% ko 70% of the token is for the community. So duk wanda ka gan shi da Pi, a yanayin yadda suka tsara shi based on statistically, walau dai ya yi joining ɗin app ɗin ko ya yi joining ya yi mining, saboda sun ce community currency ne, kuɗin al'umma ne. Su waye al'umman nan? Al'umman duk mutanen da suke duniya. So ba tribalism a jiki, ba racism a jiki, ba regionalism a jiki, ba capitalism a jiki, babu anything relative to crime da ya kasance mutane za su mu'amalance shi don cimma wasu mummunan buƙata nasu. Sai suka yi ƙoƙari su yi detecting wannan under money laundering, shine sanadiyyan fitowar MiCA. My brother, you need to work hard. You need to work hard. So yanzu abubuwan da suka faru na ICO, ISO, Malam Abubakar Sadiq. ISO ɗin nan ya kasance wanda aka yi switching ɗin shi from jiya aka dawo da shi yau. To menene fa'idar shi? Menene fa'idar shi? Na farko, fa'idar shi zai kasance any transaction ɗin da za ka yi based on cross-border transaction is going to be smooth, secure and transparent, and is going to hold the data of the transactions. You understand? So yana da kyau mutane su dinga kallon irin waɗannan abubuwan saboda su ƙara faɗaɗa tunaninsu a kai. So duk tsiron da ka gan shi ya fito a jikin tsandauri, kai ka san Allah ne. So Allah ya datar da mu, Allah ya mana. Na so na ƙarasa update ɗin nan nawa, amma na muku alƙawari gobe zan ci gaba da zan zo inda zan yi magana akan magaryar alkhairi. Yanzu ɗin ma wayana ne take ja saboda ba mu da wuta. To amma na muku alƙawari zan ci gaba gobe insha Allah. So it's very good of you, of we, of me to look after everything. Duk ku bi a hankali ko ku bi abin. Ku nemi ilimi akan abin, ku fahimci abin ta inda za ku samu kwanciyar hankali da lumana. So ‘yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, koma ka natsu kai kaɗai ka kalli yanayin yadda abubuwa suka zama well complicated. An janye kuɗi, an yi kaza, an yi kaza. Babban abin da zai ƙara ƙona maka rai, yanzu ka kalli yadda aka karya kayan abinci. Su wa suke noma? Su wa suke kiwo arewa? Yanzu mutanen da suke kiwon shanun babu shanu. Noman da ake yi ba dama kai nisa a wani gefe na daji. Kuma ka sai taki da tsada, still ka kawo kayan abincin kuma mene ya ƙi arha. Saboda an ba wasu dama su shigo da shi daga ƙasashen ƙetare maƙwabtaka da muke da su. So yana da kyau mutanen su ƙara fahimtar yadda tafiyar take. So Allah ya datar da mu, Allah ya mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure ko muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.